الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Litinin, a inda muke a ina jin 3 ko? 3 daidai ga watan wato Rajab. Watan Rajab shine watan 7 na kalandar Musulunci na wannan shekara ta Hijiriya da muke ciki, 1445, wanda ta yi daidai da 15 ga watan 1 na shekarar miladiya 2024. Rana ce da muke karanta wannan littafi mai tarin albarka da alkhairi, Sahihul Bukhari, mafi ingancin littafi bisa ittifaƙin malamai bayan Alƙur'ani mai girma. Muna na a kitabu tafsir, littafin da aka tattaro mana fassarar waɗansu ayoyin Alƙur'ani ko kuma kalmomi daga cikinsu. A yayin da karatun namu yau za mu tashi da izinin Allah a suratu Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wato suratul Alaq idan muka je a cikin Alƙur'ani. Suratul Alaq bi ma'ana suran gudan jini, dunkulen jini shine ake kira al'alaq, domin daga shi aka halicci mutum. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu mudghatan alaqatan ba'da dhalika mithla dhalika. Nan kuma sai ya zo da asalin suran, wato suran da take umurtan mu, umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya riƙa karatu. Suran ta umurci manzon Allah ya zamanto mai neman ilimi, ya zamanto mai karatu, domin umurni ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam umurni ne ga dukkan al'ummansa da mabiyansa. Ana faro daga sama ne sai a gangaro ƙasa, in ba wani dalili da ya nuna cewa khususiya ce an keɓance manzon Allah da wannan umurnin. A yi karatun nan kuma da tsarkake niyya, shine bismi rabbika, da sunan Ubangijinka za ka nemi ilimin. Duk ilimin da aka neme shi domin Allah, da sunan Allah, to Allah yana taimakawa bawan nan nasa ya samu ilimin. Ilimin da aka neme shi kan saboda zunzurutun duniya, to bai da wani lada sai dai duniyar ta samu. Kuma aka nuna maka Ubangiji nan da aka ce ka nemi ilimin nan domin shi, shine wanda ya halicce ka. Wato ana nufin duk abin da za ka yi na neman ilimi, ka yi shi based on sincerity, ka yi shi domin Allah, ka tsarkake niyya. Bi ma'ana ka nemi yardan Allah cikin wannan ilimin, duk ilimin da ka karanta. Ilimin electrical ka karanta ko mechanical ko menene, to ka yi shi, neme shi domin Allah, domin hidima wa addinin Allah, domin hidima wa al'umma. Ka nemi aljannanka a cikin wannan ilimin da ka karanta. In ka yi sakaci da shi kuma, nan wutanka yake. Duk abin da Allah ya ɗora ka a kai, ya baka iliminsa, to musuluncin Allah na buƙatan wannan ilimi. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi na buƙatan wannan ilimin. Kar ka ɗauke shi haka kawai, kaman kai baka da wani amfani, baka da wata fa'ida, domin ba Islamic studies ka karanta ba, domin ba Arabic ba, domin ba kaza ba ne. A'a, in ka yi shi domin Allah da neman yardan Allah da hidimta wa addinin Musulunci da wannan ilimin, da kuma amfanar da al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, fita kunya da wulaƙanci, to lallai lallai wannan ilimin Allah zai baka ladan shi. Yanzu mu duba Falasɗina wannan da suke gwagwarmaya da Isra'ila.
Akwai injiniyoyi a cikinsu, engineering suka karanta, tsantsan engineering. Kaga suna ciki waɗanda za su zo su ya bom yake, ya ake haɗa shi, ya ake wargaza shi, ya ake ɗana shi, ya ake kaza. Akwai 'yan information technology a cikinsu wanda suke da samo labaru through internet, through computers, har suka yi defeating ɗin Yahudawa. Suna penetrating har cikin menene a website ɗinsu na defense na sirrinsu. Dukkansu sun karanta duk wani fannoni na duniyan nan, kuma gashi suna amfanan al'umma da shi, suna fidda su kunya. Sannan da wannan ilimin suke ƙoƙari su ƙwato masallacin Ƙudus, harami na uku na duniya bayan haramin Makka da na Madina. Dukkansu kowa ya amfani ya ka ilimin da Allah ya koya masa. Akwai likitoci a cikinsu wanda in an jima wani suke jinyansu. Har cikin kamammu ɗin nan na Bani Isra'ila da aka kama su Yahudawan nan, waɗansu su ba su da lafiya, duk su suka yi ta ba su magani. Magani mai kyau nagartacce, har waɗansu da suka fita suka ce maganin da suka riƙa ba su da ba sa samun su kafin a kama su a Isra'ila ɗin. Kaga likitoci sun ba da guduma, injiniyoyi sun ba da guduma, yan electrical abin nan sun ba da guduma, mechanical sun ba da guduma, sannan kuma mujahidun wanda suka haddace duka. Ana son al'umma kowa abin da ya karanta a jona hannu a haɗu. Sannan akwai kuma wanda suke watsa labaru, su kuma labarai ne. Akwai sannan kuma 'yan jarida da suke yaɗa realitin abin da suke, har ma ana kai musu hari. An kashe 'yan jarida masu kawo mana labaru sama da ɗaruruwa. To saboda haka shi yasa Allah ke ce duk ilimin da zaka karanta, ikra, aka karanta shi amma bi ismi rabbika, da sunan Ubangijinka wanda ya halicce ka. Amma kafin waɗannan ilmumukan, in ka ji Ƙur'ani yana emphasizing akan a nemi ilimi, a yi karatu, number one ɗin shi shine ilimin tauhidi, ilimin sanin Allah, ilimin kaɗaita Allah, ilimin raba Allah da abokanan tarayya, ilimin rububiyya da uluhiyya, da ilimin sanin sifofin Allah da sunayensa, da ilimin sanin sunna, ilimin sanin haram don a nesance shi, da ilimin sanin halal domin a aiwatar da shi. Shine a number one. Don duk waɗansu ilmumuka na duniya idan ka koye su, to za ka bar su a nan duniya, amma na musulunci za ka wuce da shi har ina? Har kabarinka, har lahira. Domin the first day da za ka shiga kabari, farkon tambayan da za a maka, man rabbuka ne, wane ne Ubangijinka? Ana so a ji tsantsan tauhidi da ka rayu a kai, tsantsan kaɗaita Allah. Ka rayu akan baka haɗa shi da shirka ba, baka mutu a Bayahude ba mai cewa Uzairu ɗan Allah, baka mutu a Kirista ba mai cewa Isa ɗan Allah, baka mutu a mai bauta wa gumaka ba. To shi yasa farkon abin da mala'iku za su maka tambaya a ranar da ka shiga kabari, tambaya ta farko shine man rabbuka, a ga alaƙarka da mahaliccinka. Ka rayu kana haɗa shi da wani ne, kana shirka, ko ka rayu kana mai kaɗaita shi ne? Sannan tambaya ta biyo baya ta biyu ita ce wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Ana so a ga ka rayu a tsantsan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, ko ka rayu akan bid'a ne, ka bi waɗansu ƙirƙire-ƙirƙire ka sake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tambaya ta uku a tambaye ka ma dinuka, menene addininka? Ana so a tabbatar da faɗin Allah nan da ya ce inna dina inda lahil islam, a kan shi ka rayu. Ana son a tabbatar da cewa wa man yabtagi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. A ga kana cikin waɗanda za su yi asara a lahira saboda ba su mutu suna musulmi ba. Ya ka bauta wa Allah, me addinin, ya ibada, ya sallah, ya farillai, ya sunnoni, ya abin da Allah ya ɗora maka na addini da ya halicce ka domin shi. Domin Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba wani abu ba ne yasa Allah ya halicce ni, ya halicce ku, ya halicci mutane Face don a bauta ma Allah ne. To tun a kabari za a fara tambayanka. Shi yasa idan ka zo duniyan ma kana faɗowa daga tsumman goyo, kiran sallah za a maka. A ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa tauhidi, ashhadu anna Muhammadar rasulullah sunna, hayya ala salati, hayya ala salati shine ibadan, shine addinin. Can kalman shahada, Allah ashhadu an la ilaha illa shine man rabbuka da za a tambaye ka ayi confirming. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah shine man nabiyuka, a tabbatar da sunna. Sannan hayya ala salati, hayya ala salati shine ma dinuka din, abin da ka rayu akai. To sannan waɗannan in sun tabbata, ka zo ka karanta kowane ilimi. Ka karanta kowane ilimi. Shi yasa iyayenmu, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, da kakanni, da shekarun baya can, farko abin da za su ba da himma akan ɗansu shine zuwa makarantar allo. Ka iya karatun allo kuma ka rubuta da kanka, ka wanke allonka, ka daɗa rubutawa, ka haɗa tawada da kanka, ka feke gamba, ka feke gamba da kanka, ka rubuta da kanka kuma ka wanke. Sannan ka je makarantar dare na Islamiyya, ba sa wasa. Sannan can sai a sa ka boko ɗin, ka san komai. To shi yasa Allah Ubangiji ya musu albarka, ya ji kansu da rahama. Duk wanda bai gina ɗanshi akan wannan foundation ɗin ba kafin ya je ya yi boko, to akwai matsala. Duk abin da ya zo kawai shi bokon zai fara sa a gaba ne, musuluncin ya biyo baya, domin shi ya fara shiga zuciyan shi. Amma wanda musuluncin ne da ilimin addini ya fara shiga zuciyan shi, to shine zai riƙa leading ɗin mutum ga duk abin da ya karanta. Sai ka samu mutum na tsatse tsab kawai ma malam, ko a ofis ka same shi tsab ne kawai. Haka za ka samu mutum in ya nemi abu don Allah, don ya hidimta wa addinin Musulunci, to yana da lada, yana da lada. To shi yasa farkon ayan da ta saukan ma musulmi a duniyan wahayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tabbatar da musulmai suna neman ilimi. Musulunci bai yadda 'ya'yan shi su rayu cikin jahilci ba. Annabi bai yadda wa mabiyansa su rayu a jahilci ba. Shi yasa ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Abinda ake cewa farilla, abinda in baka yi shi ba za a maka azaba gobe kiyama. In ka yi shi kuma za a baka lada. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yaf'al. In ka fito neman ilimin nan na addini, mala'iku shimfiɗa fuka-fikinsu suke a ƙasa haka su sauke su domin girmama ɗalibin ilimi mai zuwa neman ilimin sanin Allah da ilimin addini. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan suran mai albarka tana ƙara tabbatar, tana emphasizing akan wallahi kowa ya miƙe ya nemi ilimi. Ikra ɗin nan da jahili kenan wanda bai taɓa karatu ba, ba a bar shi ba. Mai ilimin fa shi ma Allah ce wa qur rabbi zidni, in kai ilimin kuma ka ƙaro. Karka ce kai ka gama ilimi, ka yi karatunka tuntuni, ka gama shekaru 30, yanzu sai dai a zo ana ɗauka kawai. Ka riƙa zuwa courses, kana updating abubuwa. Shi yasa Allah ya tura Annabi Musa da zuwa Khidir ya je ya ƙaro ilimi sama da ilimin annabci da manzanci da Allah Ubangiji ya bashi. Da Allah Ubangiji ya ba ku, da Allah ku ba baba littafin shi. Bashi, ya zauna. Ina fata an gane ko? Wannan shine ba a yadda musulmi ya zauna bai da ilimi ba. To shi yasa za mu ji wani abu daga cikin wannan sura mai albarka da kuma hadisan da za su zo su ƙara mana haske a kai. Wannan sura mai albarka a jerin surori na Alƙur'ani daga Fatiha, Baƙara kana gangarowa, surorin Alƙur'ani 114 ne. To wannan ita ce ta 96. Sura ta menene? 96. Kuma ayoyinta kwata-kwata 19 ne, ayoyin wannan sura. Kuma ta sauka a Makka ne.
Bi ma'ana kafin manzo Allah sallallahu alaihi yayi me? Yayi hijira. Domin a kogon Hira na Makka din ne wannan ayan ta saukan ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna masu neman tawassuli da dace daga Allah da sunansa mai rahama mai jin kai. Wa qala Qutaybatu, Qutaybatu ya ce, Qutayba ya ce, haddathana Hammadun an Yahya ibn Atiq an al-Hasan qala uktub fil mushafi fi awwalil imam bismillahir rahmanir rahim. Yana umurtan shi lokacin da ake compiling Alƙur'ani, ana tara Ƙur'ani, ana rubuta shi, ya ce masa rubuta bismillahir rahmanir rahim a cikin mushaf, shine inda ake rubutun Ƙur'ani, waɗannan papers ɗin inda aka yi compiling Alƙur'ani aka tara shi, shi da ake kiran shi mushaf, littafi. Ka rubuta fi awwalil imam. Malamai suka ce me imam a nan? Bi ma'ana fi amami, a gaban kowace sura, a farkon kowace sura, ku riƙa rubuta bismillahir rahmanir rahim. Shi yasa farkon kowace sura, ai al-imam una bi ma'ana amama kulli suratin, rubuta a gaban kowace sura bismillahir rahmanir rahim. Waj'al baina surataini khattan, kuma a rubuta bismillahir rahmanir rahim ɗin nan tsakanin surori guda biyu, ya zamanto menene? Shine ya raba wannan suran da wancan sura. Wata suran idan ka ɗauko ta, he kaga ka haɗa surori uku, dukkansu abu ɗaya suke bayarwa, continuation ne. In aka gama wannan suran ka shiga ta ciki ta gaba, ci gaban wannan ɗin ne. Ta uku ma da za ka shiga, ci gaban wannan ɗin. Amma saboda menene? Tsawo, sai a riƙa datse shi episode by episode. Ɗan adam yana so in ya fara karatu ya ga da ya kamo nan ya gama nan, sai ka ji yana samun ƙarfi da kuzari na karanta kuma na ƙasa na gaba. Ko text aka rubuto maka kaga shafi uku, he ka karanta far kawai, he ka ce kawai abun nan. To amma idan aka karanto maka short message haka, he kaga ba wuya an karanta shi, ba wuya an karanta shi. To shine a riƙa samun interval, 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 interval haka. Ko haddan Qur'ani kake, kace alhamdulillah na gama sura uku, sai kana jin daɗi. To bismillahir rahmanir rahim shine yake rarrabe tsakanin wannan suran da wancan da za a shiga. Bayan wancan ɗin ma a rubuta bismillah da wanda za a shiga a gabanta. A riƙa rubuta bismillahir rahmanir rahim. Wato kana tawassuli da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, za ka shiga wannan sura. Me yasa kake tawassuli da sunan Allah? Ya datar da kai, ya datar da harcenka furta hukunce-hukuncen Alƙur'anin da tajwidi, inda ya dace a ja, inda ya dace a yi gunna, inda ya dace a yi ikhfa'i, iqlabi, su madda, munfasil, muttasil, gashi nan. Kana neman dacen Allah, kuma ya tsarkake zuciyanka, kuma ya baka ilimin fahimtan ayoyin. Domin mai rahama ne yake maka haka, shi yasa ka kira mai rahama, mai jin kai, ya nuna jin kai a gare ka. Ba ce bismillahil qawiyyul matini ba, saboda abun ba na ƙarfi ba ne, ba na ƙarfi ba ne, a'a, na rahama ne da dacewar Allah subhanahu wataala. Waj'al baina suratayn. Wa qala Mujahid nadiyahu ay ashiratahu, wato ka kira dukkan group ɗinku. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne cewa kafirai Qurayshawa, ya Muhammadu, duk wanda zai taɓa ka, ya ce zai taɓa ka, ya je ya kira dukkan group ɗinsu ɗin su zo su maka ta'addanci. Mu kuma sanad'u zabaniya, za mu kira musu zabaniyawa, su ne mala'iku. Ba ana group ba ne a zo a nuna wa annabawa rashin kunya da malamai da makamantansu. Ya ce ta ya Muhammad, ci gaba da wa'azinka. Duk wanda ya ce zai taɓa ka, ya je ya yi inviting dukkan group ɗinsu, ‘yan ta'addan su zo. Mu kuma za mu aika musu zabaniyawa daga wajenmu, mala'iku. Kaga mala'ika ɗaya ai zai iya shafe duk duniyan nan.
Amma Allah sai ya kawo, tun da jama'a da yawa za su kira, sai Allah ya kawo mala'ikun su ma in plural form. Ya ce ni ma zan kira musu zabaniyawa. Zabaniyawa. To waɗansu irin mala'iku ne masu maganin tsagera, masu taɓa annabawan Allah. Ina fata an gane ko? Tunda ai duk masu taɓa annabawa su zo za su kashe su ko za su ci mutuncinsu, ba mutanen kirki ba ne. ‘Yan ta'adda ne, ‘yan daba ne, ‘yan sari sara suka ne. To su kira su, mu ma muna da waɗansu mala'iku da muke kiransu zabaniyawa, su ne maganin waɗannan. To wannan shine nadiyahu ai ashiratahu. Su je su yi inviting, su kira dukkan wanda za su kira masu ire-iren munanan ɗabi'unsu na kashe annaba, su je su kira su. Azzabaniyatu almala'ika. Kun san mala'ikun ma suna nan suna, suna, suna. Suna, suna, suna. Yanzu Allah na tuba, astaghfir, ba a buga misali da abin da Allah ya kawo. Amma yanzu mu ɗauka a cikin 'yan sanda ko sojoji, ai akwai counter terrorist ko? Wanda su aikinsu inda 'yan ta'adda suke. Akwai 'yan sanda masu kaza da masu kaza da masu kaza. Akwai waɗanda a cikin sojoji in kaga an tura waɗansu bataliya, to za ka ga sunansu daban ne. To su kawai yanzu in sun zo kawai clearing waje za su yi kawai. Yawa. Shi yasa yanzu a bajin sojoji, bajinsu, za ka ga waɗansu bajinsu damisa ne. Fiƙa ta buɗe kawai sun yi haka. Wani bajinsu maciji ne, irin cobra ɗin nan. A nuna maka akwai dafi fa in ka taɓa wannan. Dafi ne. Wani kuma a nuna maka kunama ne ba abin nan ɗinsu. Wani a nuna maka kada, wani a nuna maka abubuwa dai da za ka gani a bajinsu daban-daban, daban-daban, daban, wanda kowanne ka gani babu zaman lafiya tare da shi. Ba za ka zauna tare da shi ba. Ina fata an gane ko? To, irinsu ne mutanenmu na Zariyan na 'yan Shi'a suka tare, suna musu haka. Ka ga nan damisa, nan maciji bajin, nan igwa, nan wani abun nan, kunama, amma ka shiga tsakaninsu kai kana haka. Allah rufa mana asiri. To, ai kana ganin waɗannan ka ce ku je kawai. Irin ta na?
Yaron sarkin shanu. Yaron sarkin shanu.
To, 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 to.
Wanda ya zo da shi.
To, ka baba ka ɗan bi nan. A'a, ta nan. Jazakallahu khairan. Ina yaron yake? Ah, to, ai a kai shi gida kawai. Ina yaron?
Nan ba ne, waje za a je ai.
Eh. To, a neme shi. Eh. Kai, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Allah sa kafara ne, Allah sa kafara. Sai a neme shi. Ko gida ma ana iya kai shi da mota ai kafin yaron ya zo. Shi na ce in jikin yana da tsanani, wani ya kai shi a mota kawai kafin yaron ya zo, sai ya bi shi a gidan. Allah ba shi lafiya, Allah Ubangiji ya sa kafara. Allah sa kafara ne. Allah sa kafara ne. Allah sa kafara ne. Ci gaba. Na'am. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Allah sa kafara ne. Na'am. Ta. Wa qala Ma'marun, Ma'mar yana cewa, ar-ruj'a, cikin Suratul Alaq, wacce aya ce? Inna ila rabbika ruj'a, ko? Yawa. Wato lalle tabbas makoman kowane mutum yana ga Allah ne. Ilaihi Wa ilaihi turja'un, a gare shi za ku koma, wa ilaihi yarji'un, wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Wato mutum ya gama ta'addancin shi, ya gama abin da zai na tsageranci wa annabawan Allah da addinin Allah, ya yi abin da ya ga dama, amma ya san inna ila rabbika arruju'a, lalle lalle makoman mutum yana ga Allah subhanahu wata'ala. In ma kai na kirki, ka yi aikin alheri, makomanka dai na wajen Allah. In na sharri ne da ta'addanci kai, ka san makomanka ko ba daɗe ko ba jima yana wajen Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an gane ko? Sai ai almarji, lanasfa'an, ai lana'khudhan bin nasiya. Za mu kama mutum ta zankon shi, in ji Allah, gashin gaba, zanko. Bi ma'ana duk wanda ka kama zankon shi ta gaban shi bai iya motsi. Ko dabba ce ka kama ƙahonta, sa ka kama ƙahonta ka riƙe, to za ka ga kusan ka kama lagonta ne. Ka kama lagonta, to za mu kama mutum ta gaban shi, in ji Allah, ta inda ba zai iya tserewa ba. To, duk wani mara ji ta nan za mu kama shi, in ji Allah. Bi ma'ana za mu damƙe shi yanda ba zai iya kuɓuce mana ba. Ba ta inda zai kuɓuce. To da yake ayoyin su ‘yan kaɗan ne, bari mu karanta su saboda akwai darussa a ciki kafin mu je kan hadisin. Allah ya ce wa, ya ba da umarni wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma wannan umarnin ga Annabi umarni ne ga dukkan al'ummansa, ga dukkan musulmai mabiyansa. Allah ce, "Iqra, ka yi karatu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai da al'ummanka, amma bismi rabbika, da sunan Ubangijinka." Karatu mai kyau, tsaftatacce, wanda za ka yi shi domin Allah. Allazi khalaqaka, wanda ya halicce ka. Khalaqal insana, kuma ya halicci duk wani mutum, min alaqin, daga gudan jini. Gudan jini shine mani, ya koma gudan jini, ya koma tsoka. Shine origin ɗin mutum, asalin halittar mutum. Me yasa Allah ya ce aka halicce ka daga mani da gudan jini ka dawo tsoka? Domin kar ilimin nan ya sa ka wani irin alfahari da girman kai da jiji da kai. Wai yanzu kai wani doctor ne, professor in kaza da kaza da kaza. Har ma ka taso wai don kana ganin ka ilimin ka ce za ka yi gyara wa musuluncin ma. Za ka yi gyara ga maganar Allah. Za ka yi gyara ga hukuncin Allah. Ta ya za a ce a yanke mutum? This is not good. It's barbaric. Haka za ka ji mutane wai ya yi ilimi. Ya yi ilimi, ilimin shi yanzu ya kai shi matsayi, Allah ma zai mai gyara. Allah zai mai gyara. To shi ne aka ce ba ka yi kaɗan, ka ce za ka yi musulunci na hawan ƙawara. Yaushe kake kai kwanan nan da kake maniyi gudan jini? Sannan kuma ka ce wai ka fi ƙarfi, iliminka ya kai ka yanzu ba za ka iya rintsina wa dokokin Allah ba, ba za ka iya rintsina musu ba, za ka take su. Shi ne Allah ya ce kai fa ba komai ba ne, ka tuna asalinka, gudan jini ne kawai, maniyi ne kawai. Gashi nan kamar majina, ƙazanta da an gan shi ma wankewa ake yi. To yaushe ka zamanto wani abu a duniya wai ka yi karatu, har kana ganin ma addinin Allah ma za ka take shi, maganar manzo Allah ma za ka take ta, shari'ar Allah ma za ka take ta. To shi yasa wato kamar Allah ya tona asirin asalinka yanda yake, don a ganka fanko ne, duk girman kanka ɗin nan, duk girman kanka da takamanka da wani abin nan, ashe ga asalinka ma an kwaye mana kai, mun ga yanda kake. Shine ma'anan. Saboda haka ikra, ka yi karatu, wa rabbukal akram, ka riƙa girmama Ubangijinka. Duk karatun da mutum zai wanda ba zai rintsina ya girmama mahaliccinsa ba, ya girmama Ƙur'ani, ya girmama dokokin Allah, to lallai karatun nan shirme ne wanda zai kai mutum wuta ne. Amma karatun da zai sa wa rabbukal akram, ka riƙa ganin Ubangijinka shine menene? Mafi ɗaukaka, shine abin girmamawa. Allazi allama bil qalam, alƙalamin da kake taƙama ka iya rubutu, Ka iya calculation, ka riƙe shi, ka yi ilimin, to Allah ya ce ni na halicci alƙalamin ma, ni na halicci bairon da kake takama da shi, ka iya rubutu, ka iya research. To alƙalamin karan kanshi ni na halicce shi, in ji Allah, kafin ma kai ka zo ka riƙe shi. Alladhi allama bil qalam, wanda ya sanar da alƙalami abin da zai rubuta. Bayan ya sanar da alƙalamin, the next sai mai riƙe alƙalamin shine waye? Mutum. Shi ma allama insana malam, ni na sanar da kai abin da baka sani ba. Ilimin da kake takama da shi, da kake ganin kafi ƙarfi ka runtsina a gabana ka zauna, ni na sanar da kai shi, ni na sanar da kai shi, in ji Allah. Allah ce kalla, ku saurara ku ji, innal insana la yatgha. Dan adam fa akwai keta iyaka, dan adam fa akwai wuce gona da iri, musamman an ra'ahu staghna, musamman in ya ga ya wadata, ya yi ilimi ya wadata, ya yi kuɗi ya wadata, yana da lafiya ya wadata, yana da kaza. Ya ce ɗan adam bai da kyau, mai keta iyakoki ne, mai wuce iyakokin Allah ne, mai take dokokin Allah ne, musamman ma in ya ga wai ya wadatu da wani abu, musamman ma na dukiya. Na dukiya haka za ka gani. Yawanci masu yakan addinin Allah masu mulki ne da kuɗi, su ne almala'ul a'ala, su ne almala'u. Wane ya zama mala'u fa, za ka ji ana faɗa, bi ma'ana ya zamanto mai kuɗi, ya zamanto mala'u, ai ya zamanto mai mulki, yanzu an zamanto manya a gwamnati. To yawanci su ne suke faɗa da abin nan. Ku bar su wallahi, za mu take su wallahi, za mu take su wallahi, kaza kaza kaza, za mu rusa wajen, muna da ƙarfi, muna da kaza, muna da dukiya, muna da kaza, za mu kashe karatunsu, za mu kashe abin, za mu hana. To shi ya ce to shi kenan, je ka yi ɗin, amma inna ila rabbika rujua, ka san duk abin da in kai ka gama shi, to lalle ga ubangijin kan makomanka yake, tabbas in ji Allah, za ka zo ka tarar da mu, in ji Allah. Sai Allah ya buga misali iri waɗannan masu ɗagawa ɗin, su ne su Abu Jahal. Allah ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, baka ganin su Abu Jahal wanda suke hana bawan mu Annabi Muhammadu sai idan ya je sallah a jikin Ka'aba? Annabi sallallahu alaihi ya je sallah a jikin Ka'aba, da yake suna gani baya yin addinin su na shirka, baya bauta gumaka, yana zuwa yayi dawafi a Ka'aba, yayi sallah. Shine Abu Jahal ya tura aka zuba mai menene, tumbin raƙumi, irin wanda yake ɗauke da tumbin nan kashi na raƙuma. Haka aka ciro shi aka kwara shi a manzo Allah ya yi sujada, aka zuba shi a bayan shi. Wani ma ya taso zai zo, annabi yana sujada, wai zai take kanshi ya murza haka a lokacin da yake cikin position na sujada. Sai dai wannan da ya zo ɗin kafin ya iso ya ga wani irin raƙumi, aka ga ya zura a guje ya koma. Ya ce wallahi wani raƙumi na gani da ban taɓa gani ba, ya buɗe baki zai gama da ni ne kawai. Ya ce wallahi na gan shi. Su wanda suke zaune ba su gani ba, domin Allah ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare ka ya Muhammadu daga mutane. But amma wani abun Allah yana bari ne ya faru da su ɗin domin su kama mutane da hujjan yayi ɗin. A nuna masu da'awa da koyi da manzanni, masu gadon annabawa kamar malamai, cewa ga fa abin da aka yi wa ma manzo, balle kai, balle kai. To ba kwa gani wai mutum haka siddan ya taso ya hana bawan musalla? Irin kafirai da suke tasowa su ce ba za a gina masallaci a nan ba, ba za a musu sallah a nan ba, ba za a kira sallah ba. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Babu wanda ya kai girman zalunci a cikin zalimai azzalimai ilimin mammana a masajidallahi an yuskara fiha ismuhu, irin masu hana a ambaci sunan Allah a cikin masallatai, masu hana a yi ibada cikin masallatai. Wa sa'a fi kharabiha, Kullum suna ƙoƙarin su ga an hana gina masallatai, wanda ma suke nan ɗin an rufe su. Allah ce lahum fid dunya khizyun, waɗannan suna da wata taɓewa ta musamman a cikin duniya, in ji Allah. Sai sun taɓe, sun kaskanta, sun wulaƙanta. Sannan walahum fil akhirati azabun azim, sannan azaba mai girman gaske tana han abin nan. Yana daga cikin waɗannan, mutum ya shiga masallaci ya koyar da mutane abin da ba shi ba ne sunnan manzon Allah, duk ya faɗa cikin wannan. Ka kashe masallaci. Wannan girman zalunci ne. Allah ya ce ara'aita in kana alal huda, shi wanda kuke hanawa yayi ibada nan, ba kwa gani shi yana kan shiriya ne? Au amara bit taqwa, ko yana umurni ne da tsoron Allah? Ara'aita in kazzaba wa tawalla, shin baka ganin su kafiran da suke juya wa musuluncin nan baya, su juya masa baya, su ƙaryata manzanni, su ƙaryata musuluncin, suna ƙaryata alam ya alam bi anna Allah yara, baya tunani Allah yana ganin duk abin da yake yi ne? Duk abin da mutum yake yana, Allah yana gani. Kalla, Allah ce ya daka tsawa ce ku saurare ni, wallahi la illam yantahi, idan mutane ba su hannu ba suka daina wannan ɗabi'ar faɗa da musulunci, la nasfa an bin nasiya, za mu damƙe shi ta goshin, ta zanko goshin abun nan goshinsa, nasiyatin kadhibatin khati'a, goshin maƙaryata kafirai. Falyad'u nadiya, Allah ya ce lokacin da za mu kama shi ɗin, ya je ya kira duk wanda zai kira a duniyan nan su taimaka masa. Mu kuma sanadu zabaniya, za mu kira masa zabaniyawanmu, su ne mala'iku. Kalla, Allah ya sake tsawatarwa, ya ce ya Muhammad, ya kai musulmi, ya kai mai wa'azi, la tuti'hu, kar ku biye ma irin waɗannan, kada ku yi supporting ɗinsu. Wasjud, ku je ku riƙa sallan ku, ku riƙa sujada, waqtarib, kuna kusantan Ubangijinku. Ku je ku yi ta sujada, kuna sallah, kuna neman kusanci ga Ubangijinku. To kun ga suran gaba ɗaya ta sauka ne akan kafirai da suka yi manzon Allah makirci da ire-irensu da suke yin makirci a yanzu da jiya da gobe da jibi, duk in suna zuwa da su ayar take yi. Ku jarraba ku gani, in ji Allah, ku jarraba, ku jarraba ku gani. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan tsawatar wanda Allah Maɗaukakin sarki ya musu kenan. Ina fata an gane ko? To wannan shine gundarin baƙin da ya zo a cikin Ƙur'ani kenan. To sai mu shiga hadisin kaɗan da yake yana da tsawo, ko da yake an saba jin shi. Babi na farko, Imamul Bukhari, Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahama, ya ce haddathana Yahya ibn Bukairin, haddathana Al-Layth an Uqail an Ibn Shihab, wa haddathani Sa'id ibn Marwan, haddathana Muhammad ibn Abd al-Aziz ibn Abi Zirmata, akhbarana Abu Salih As-Salmawayhi, haddathani Abdullah an Yunus ibn Yazid قال أخبرني ابن شهاب أن عروة بن الزبير أخبره. Wato Urwatu ɗan Zubair shine ya ba su labari. Duk waɗannan mutanen da muka kira sunayensu, Urwatu ɗan Zubairu sahabi ne mai albarka da daraja, shine ya ba da labarin cewa anna Aishata, cewa lallai na Aisha ummul mu'minina, Allah ƙara yarda a gare ta. Urwatu ibn Zubair tabi'i ne, don ya rayu da sahabai, tabi'i ne, barakallahu fikum. Yace lallai na Aisha, kun ga ya rayu da sahabai, lallai na Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qalat, ta ce, ta ba da labarin cewa kana awwala ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, farkon abin da aka fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi, ar-ru'ya salihah, ta hanyar mafarki ne. Domin yana daga cikin hanyoyin wahayi da ake wa manzanni, abu ya zo musu a mafarki, su ga an umurce su da yin abu.
A ce su yi kaza ko su bari, ko su faɗi kaza so ku bari. To yawanci shine ru'yal anbiya'i haqqun, wato mafarkin annabawa gaskiya ne, gaskiya ne. To domin me? Sun fi ƙarfin shaiɗan ya zo ya yi wasa da hankalinsu a mafarki. Mu ne shaiɗan zai zo ya tara maka kuɗi, ka gansu dami daloli, ya ce ka zamo mai kuɗi ba, wallahi ka warke, ka warke. Ka zo kana tara, sai ka je an ce tashi ka yi sallah, ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ya so ya yi faɗa da wanda ya tada, ya ce kai, ohoho, wallahi ina dab da in zama to miloniya ka tada ni. Sai ka ga mutum yana tara irin wannan abin da makamantansu. Ko mutum ya gan shi da wata wai suna ƙawance, suna abokantaka, suna shirme da ita. Annabawa Allah ya tsare su daga shaiɗan ya riƙa musu wasa da irin wannan abubuwan. Allah ya tsare su. Shi yasa duk abin da suka gani reality ne. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa Annabi Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Yace ya ɗan ɗana, Allah fa yana bani umurni a cikin mafarki cewa in yanka ka, ya ka gani? Yace ya abati fa'al ma tu'mar, kai umurnin Allah, ka zartar da umurnin Allah, satajiduni insha Allahu minas sabirina, zaka same cikin masu haƙuri. Kuma ya zo aiwatarwa ɗin, ya ce ya Ibrahimu qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarki, inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakantawa mutanen kirki. Wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshi Annabi Ismail daga yanka, muka ka katon rago muka ce a yanka shi a madadin shi. Shi yasa muke layya, saboda tabbatar da wannan sunnan ta fansan Annabi Ismail. Abu ne tun zamanin Annabi Ibrahim muke aiwatar da shi, Musulunci ya goya masa baya, ya tabbatar da shi, muke yin layya. Ina fa to annaba haka suke, in an umurce su zartarwa suke yi. Allah ya ce manzonsa la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Amma farki manzon Allah ya gani cewa gashi nan za su shiga umra, za su je haji, su yi dawafi bayan sun yi hijira din. Shi yasa da aka je sulhul Hudaybiya ya so ya kawo tangarda, ce ya Rasulullahi, Allah zai ce za mu shiga, su ce mu koma. Ce to ai ba yanzu bane. To ina fata an gane. Mu ne dai shedan in yazo yanzu, shedan in yazo yace ka yanka yaron ka, zaka ce a'udhu billahi min inna lillahi wa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu. Allah, Allah tsare mu da shedan, tsare mu da shedan, ko ba haka ba? Yawa, insha Allah. To haka zaka gani. To Nana Aisha, Allah ce farkon abinda aka fara yi wa manzon Allah wahayi da shi ta hanyar ar-ru'ya sadiqa, wato mafarki na gaske, fi naumi, a bacci. Fakana la yara ru'ya, manzo Allah bai taba ganin wani abu a mafarki ba, illa ja'a misla falaqi subhi, sai ya zo masa kamar hasken asuba, sai ya ga abun karara in reality, karara shine falaqi subhi. Qul a'udhu bi rabbil falaq, falaq wato hasken asuba. Duk abinda manzo Allah ya ganshi a mafarki, to sai ya ganshi karara ya faru din in reality. Thumma hubbiba ilaihi al-khala'u, daga nan aka sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam son khalwa, shine kadaici. Ya rika zuwa kogon Hira yana kadaita kanshi, yana isolating kanshi daga cikin community na Makka, saboda shirka da shaye-shayen giya da bauta ma gumaka da menene menene, abubuwa marasa kyau. To manzo Allah yakan zare kanshi ya je kogo can ya zauna, saboda ya fita daga irin wannan yanayi din, gurɓatacciyar rayuwa. To daga nan Allah ya sanya masa automatically son kaɗaici. Fakana yalhaqu bi ghari Hira'in, manzo Allah kullum time to time yakan fita ya je kogon Hira ya yi waɗansu kwanaki a can. Fa yatahannathu fihi, yaje yana bautawa Allah a ciki. Qala, yace wat tahannuthu at-ta'abbud, ma'ana at-tahannuth shine je ta ibada. Shi ma za mu zo mu yi bayanin ibadan, wace irin ibada yake, tunda ba a saukar da sallah ba, ba a saukar da sallah ba, ba a saukar da azumi, an ce yana zuwa can ya zauna yayi ibada. Wace ibada yake? Allayali zawatil adad, ya je ya zauna waɗansu kwanaki ƙididdigaggu, ya yanke wa kanshi yau zai sati ɗaya, zai kwana 7, zai kwana 5, ya je ya rika isolating kanshi. Qabla an yarja ila ahli, kafin ya dawo gida.
Kamar yadda waɗansu suke yi, sai a shiga itikafi a zauna na ɗan kwanaki a je. Shi sa malamai suka ce babu laifi idan ka ji imaninka yana decreasing, yana sauka, yana sauka, yana sauka, ka ce kai, ni ina so in tsare kaina a masallaci. Zan yi waɗansu abubuwa da sai na ji level ɗin imani na ya dawo kaman da. Ya ake a gane imani ya sauka? Da kana ƙiyamun laili baka wasa da shi, yanzu abu ya gagara. Da azumin Litinin da Alhamis baya wuce ka, yanzu abu ya gagara. Da kullum sai ka karanta Qur'ani izu 1, yanzu abu ya gagara. Da baka kallon fina-finai, yanzu ya ka samu kanka a cikinsu. Da baka ɗabi'u iri kaza kaza, yanzu tsundun ka samu kanka a cikinsu. To alaman cewa imanin mutum yana me? Ta ibada ta gagara, ta saɓon Allah kuma abu he ci gaba yake yi. Mu ce kai, gaskiya wani zan tsare kaina. Shi yasa malamai suka ce babu laifi mutum ya tsare kanshi a cikin masallaci na kwana 3, yayi ta istighfari, yayi ta abin da zai sai ya ji level ɗin imanin shi ya ɗaga. Ba dole sai da azumi ba, ba dole sai da azumi ba. Ina fata an gane. Mutum zai iya zuwa matukan ba agogo zai ɗauke ba, ko amplifier, ko ya kunce wani. Ka san shi yasa ake kulle masallatai. Amma inda ba haka ba, wallahi masallaci is open. Dama an yi shi don ibadan ne, don ibadan ne. To shi yasa yanzu ake sa masu gadi, ana idar da sallah mutum na ƙarshe, ka gama nafila, eh, to bismillah, Allah karɓa, sai a kulle. Wallahi duk waɗansu abubuwan sai a kwakule su ana. Shine matsalan kawai. Amma da masallaci wallahi gidan mumini ne. Wallahi in ka samu tension a gida ma, sai ka zo ka kwana a nan abinka, ka yi ta istighfari, ka yi ta lazumi, sai ka ji ka dawo ka zama to stable ma malam, stable. Maimakon a zauna ana ta mammarin iyali a gida, ana ta ce zan sake ki fa, wallahi tallahi zan sake ki fa, aya ce a'udhu billahi, a garzayo masallaci. Sai ka ji ka zama to stable. Sai ka ji abun ma ashe bai taka kara ya karya ba. To amma wallahi taɓe-taɓe da ake yi a masallatan shine matsala. Domin a zamanin sahabbai masallaci ma gidan matafiyi ne da bayi da masauki. Bai shakka wai in ya je garin musulmi zai rasa masauki, masallaci kai zai zo. Amma ina yanzu, ina, ina. To Allah Ubangiji mana muwafaka. To yanzu za mu dakata a nan. Sorry, sai wa yatazawwadu lidhalika ko? In manzo Allah zai je kogon Hiran, sai ya ɗebi guzurin abincin da zai ishe shi iya adadin kwanakin da zai yi. Thumma yarji'u ila Khadijata fa yatazawwaju bimithliha. Sannan idan ya ƙare, sai ya dawo wajen Nana Khadija matan shi, sai ya ƙara ɗiban wani adadin abincin da zai ishe shi kwatankwacin kwanakin da ya yi. Hatta faji'ahul haqqu, yana nan ba zata kwatsam kawai sai ga mala'ika ya shigo masa. To nan za mu tashi gobe. Ina fata an gane. Mala'ika ya shigo wa annabi, me ya faru? Shi za mu ji gobe insha Allahu tabaraka ta'ala. Wannan gabar nan za mu tsaya. Hatta faji'ahu alhaqqu wa huwa fi gari Hira'in faja'ahu almalak. Nan da nan kawai ba zato ba tsammani sai mala'ika kwatsam ya faɗo masa a cikin kogon Hiran. Sai ya ga mala'ika kawai. Me mala'ikan ya ce masa? Kuma me ya kawo mala'ikan? Shi za mu ji a gobe da izinin Allah, in Allah ya raya mu kenan, ya ba mu lafiya. Wannan abin da ya sauƙaƙa a yau kenan. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma amin.